Da istabraq mutaqabilin, kuma kai cikin cikan ni'ima zama cikin aljanna. Duk 'yan aljanna za su dinga fuskantar junansu, ba magana sahun farko da sahu na biyu, fesin ɗin juna za a yi. Sabanin duk yadda an ka so a kwatanta nan duniya, sai dai an cimma wanda wani na kallon ƙeyar wani. Ta aljanna babu wannan. Yadda ka gani ne gaba da gaba, shi ma haka ne ya ganin ka gaba da gaba. Dukkanin ku haka nan kuke mutaqabilin. Allah ka kai mu aljanna. Wa qawluhu ta'ala wa yatufu alaihim wildanu mukhalladun. Sai aljanna cikin cikan ni'imar da Allah zai masu, za a sa wildanul mukhalladun su dinga kewayawa inda suke. Wildanu mukhalladun ciki Allah ya halicci, cikin aljanna Allah ya halicce su. Dama kun sai ita aljanna, Annabi rahma sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, ya ce duk abin da a cikin aljanna abu ne wanda Allah bai wata ijiya ba wadda ta taba ganin iri ne cikin halittu. Ba wani kunne wanda ya taba jin motsin shi, ba wata zuciya wadda ta taba tunani ne. To wildanul mukhalladun cikin aljanna Allah ya halitta ma 'yan aljanna su, kuma Allah ya halitta ma 'yan aljanna su don ɗaya su zama su yi ma 'yan aljanna sabis. Me a buƙatar ka za ka zo su yi ma. Kai soyayya ni ka so, akaramakallah, na manyan dabbobi ko na ƙanana, farfesu ne ka so, in ni gama a kawo ruwan zuma. Ainihin duniya ne aka ce aka ka haɗa da kaza da kaza cikin ka zai burkuce ko a ina, banda aljanna. Shi aljanna komi normal, ka sha farfesu, ka ja ruwan nan na farfesu, kawai zai ga ce to kuma a kawo ruwan zuma ko a kawo madara, duk ba matsala. Wuldanul mukhalladun aikin su su yi maku abin da kuke buƙata a cikin aljanna. Allah ka sa mana cikin wayan za su samun su. Yace idza ra'aytum, in kaga su wuldanul mukhalladun, Allah ya ce ra'aita hasibtahum lu'lu'an manthuran, zaton za kai lu'lu'i ne wanda an ka ɗebe cikin kwalwatai saboda tsananin kyau da kyalli. Su wuldanul mukhalladun wata halitta ce ta musamman Allah ya cikin aljanna, kuma don ɗai ku more ku yan aljanna ta sanya su hidima. Wa idza ra'aita thamma ra'aita, Allah ya ce kaga abinda zaka gani a can aljanna, Allah ya ce zaka ga na'iman, ni'ima ta ji da faɗi. Duk wani labari da za a baka nan na wata hotel ko wani gidan saukar da baki a duniya, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, malam akwai gaira irin abin da Allah ya tanada na ni'ima cikin aljanna. Shi ne Allah ya ce in ka ga abin da Allah ya tanada ma 'yan aljanna aljanna, to za ka ga ni'ima wa mulkan da mulki kabiran babba. Jama'a, ruha wata ɗan aljanna, ruha wadda Allah zai ma gidan aljanna, inda nan ake son matanka na aljanna.